Yau ma ƙarfe 10 ko? A to, da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa ƙasanmu zaman lafiya. A farko, kafin na je ko'ina, akwai bidiyo da muka yi jiya akan Maryam, ko Maryam take ko wannan yarinya, akan Maryam Labari Na. To, akwai maganganu guda biyu da nake so na ƙara yi akan wannan bidiyo din. Magana ta farko, akwai hadisin da ke cikin wannan bidiyo din wanda na jawo, wanda na yi magana cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce a so Larabci kan saboda abubuwa guda uku. To, ko shakka babu wannan gaskiya na duba ba hadisi bane gaskiya ba, ko kuma ce ba ingantaccen hadisi bane ba. Wato wasu malaman ma suna ganin hadisin maudu'i ne, ma'ana kagarsa aka yi, ba daga Annabi bane. Sannan waɗansu suna ganin kuma hadisin da'ifi ne, ba yana da rauni wanda ba za a iya jinginawa Annabi shi kai tsaye ba. To, magana ta gaskiya, a musulunce, kai tsaye mutum da saninsa ya ɗauki magana ba ta Annabi bai ce Annabi ya ce, haramun ne kai tsaye. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi mun ƙarya, ban faɗa ba ya ce na faɗa, to lallai ya tanadi gurin zamansa a wutar jahannama, ko an tanadar masa wajen zama a cikin wutar jahannama. Kaga wannan babban laifi ne, kuma yi wa Annabi ƙarya yi wa Allah ne. To, da wannan ne saboda haka nake gyara kan wancan hadisi din. Gaskiya hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba, kuma ma a gurin wasu malaman kagaggen hadisi ne. Amma shi yaren Larabci gaskiya yare ne wanda mu musulmai yana da kyau a ce mu girmama yaren domin abubuwa kamar haka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama Balarabe ne. To, kaga a matsayin annabi mu wanda yake Balarabe, kaga ya kamata mu ga girman yarensa sama da kowane yare. Sai abu na biyu, Allah Subhanahu wata'ala farkon Suratu Yusuf Allah ya buɗe ta. Allah Subhanahu wata'ala yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Kaga kai tsaye Allah Subhanahu wata'ala ya mana nuni da cewa lallai Allah Subhanahu wata'ala lallai ya saukar da Alqur'ani, shine ya saukar da Alqur'ani kuma da yaren Larabci. To kaga Qur'ani, ayar Qur'ani ta tabbatar mana cewa Qur'ani an saukar da shi ne da yaren Larabci. To ko dan saboda Qur'ani, to ai kaga masu yaren Larabci. To sannan abin da zan dan ƙara da shi shine, yana da kyau ita wannan yarinyar da ita da waɗanda suke tare da ita su san irin illar da yaren Turanci yewa kwakwalen mutanenmu ko kuma yewa ci gabanmu, mai zan ce, da baibai. Na farko, duka waɗancan ƙasashen da na lissafa jiya waɗanda suka ci gaba, dukansu ana koyar da su kimiyya da fasaha ne da yarensu. A yanzu ɗin nan inda Najeriya za ta yi wani ƙoƙari, mu 'yan Najeriya da shugabanninmu za mu yi wani ƙoƙari, a ce ɓangaren Hausawa a dinga koyar da su ilimin kimiyya da ƙere-ƙere da yarensu na Hausa, Yarabawa ilimin kimiyya da ƙere-ƙere da Yarabanci, Ibo ilimin kimiyya da ƙere-ƙere da yarensu na Ibo. Wallahi inda za a yi wannan a Najeriya, da yanzu mun huce wannan gurin. Amma yanzu duk yadda ka kai kake son ka koyi wata kira ko wata fasaha ta musamman, sai ka je ka yi gwagwarmaya da koyon yaren Turanci, sannan kuma ka dawo kana ƙoƙarin kuma koyon wancan asalin wancan. Sai ka ga mutum bai gane Turancin ba, bare kuma ya zo ya gane kimiyyar da ake son a koyar da shi. Saboda haka shi yasa yaren Turanci, in ba ya zama dole ba, bayan da 'yan Najeriya za su yi da shi, ba yi da wani dalili ko kuma ba wasu hujjoji da dole dole za a ce in ba da shi ba, ba za a yi koyi wani abu ba, ba za a yi wani katabus ba. Saboda haka da wannan nake cewa, saboda haka jama'a gafarce ni da wancan hadisin da na kawo na jingina wa Annabi, na ce sahihi ne, ba sahihi ba ne. Wannan kenan. Wassalamu alaikum.